Dambarwar masarautar jihar Kano.
Duk gaba ɗaya da sarkin Kano, sarkin Kano da sauran sarakuna duk ta shafe su ne sarakuna as at today. Sai in an samu wata kotu wadda ta ce ba su ne sarakunan nan ba. Sannan kuma in ma ta faɗa, sai in muka ji ba mu yarda ba, sai mun yi appeal. Daga nan har sai mun je Supreme Court. Sai waccan Supreme Court ita ce ta ce ba shi ba, to sannan fara duhu ila Allah, sai mu bawa Allah. To wannan magana ba magana ce ta shekara ɗaya biyu na wani gwamna ko wani kowaye shi da yake gani ko ubansa ko ma wane ne zai zo ya ce ya yi mana karfa karfa. Mu ba wanda zai mana wani karfa karfa a Kano. Mu ba ma shakka kowa, ba ma tsoron kowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wannan shari'a sai ta haɗe su. Ka rubuta ka ce na gaya maka. Kuma ni ɗin nan zan ba da jini na har ƙarshe don sai na tabbatar da mutuncin sarkin Kano da mutuncin mahaifinsa Ado Bayero.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Dambarwar masarautar Kano. Aminu Babba ya ci alwashin zuwa kotun koli don ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Aminu Babba ɗan Agundi, sarkin dawaki babba kuma ɗaya daga cikin manyan masu naɗa sarki a masarautar Kano, ɓangaren sarki na 15 da gwamnatin Kano ta cire Aminu Ado Bayero, ya ce wasa farin girki game da shari'ar masarautar Kano. Ɗan Agundi ya ce zai garzaya kotun koli saboda bai amince da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba. Ya bayyana hakan ne a fadar sarki ta Nasarawa a jiya Lahadi yayin da yake ganawa da manema labarai kan matakin da kotun ɗaukaka ƙara ta ɗauka a ranar Juma'a. A tuna cewa kotun ɗaukaka ƙara ta rushe hukuncin da babbar kotu ta yi wacce ta soke dawo da Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano saboda ba hurumin yin hakan ba ne. Daga nan ne kotun ta ba da umarnin mayar da shari'ar zuwa babbar kotun jihar Kano wacce ke da hurumin sauraron shari'ar. Sai dai kuma ɗan Agundin ya ce sam bai gamsu da hukuncin ba, inda ya ce, a game da shari'ar kotun ɗaukaka ƙara, kuna sane da cewa mun garzaya babbar kotun tarayya saboda batun take mana hakki ne alƙalin ya yi, amma cewa yana da hurumin yin hukunci game da take mana hakki. Sun yi amfani ne da misalin shari'ar Sarki Muri wanda kotun ƙoli ta ce duk wani abu da ya shafi masarauta babbar kotun jihar ce take da hurumin. Amma mu tamu ƙarar daban take da ta Sarki Muri, amma alƙalin ya tafi yana waccan bayani. Sai dai ba abin da za mu yi game da hukuncin ɗaukaka ƙara face mu ma mu ɗaukaka ƙarar a kan wannan hukuncin. Ɗan Agundi ya ce bai yi wa lauyoyinsa umarnin nasu da su fara shirin ya ce ya yi wa lauyoyinsa umarnin su fara shirin shigar ƙara a kotun ƙoli, inda ya nuna cewa su suna da yaƙinin za a yi musu adalci a can. Tuni dai wasu lauyoyin na Abba, tuni dai lauyoyin Aminu Ado Bayero suka ɗaura ɗamarar ci gaba da ɗaukaka ƙara dangane da shari'ar da ta kunno kai tsakaninsu da Sarkin Kano Sunusi. Don haka ni na faɗa cewa ban gamsu da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ba, na halarci zaman kotun shari'ar ra'ayinsa ne, kamata ya yi a mai da shari'ar zuwa ga kotu, ba cewa za su yi mu yarda da abin da kotu ta faɗa ba. Don haka a ɓangaren shari'a mu ba a yi mana adalci ba, kuma dole za mu ɗaukaka ƙara, a cewar Aminu Babba Ɗan Agundi. A nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu, kar ku manta idan kuka fara ziyartar mu ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa mun.